Amurka ta nuna ƙwarin gwiwa na samun fahimta tsakaninta da ƙasar Iran. Wasu sabbin hare-hare daga Rasha a biranen Ukraine sun salwantar da rayuka tare da jikkata wasu da dama. Papa Roma Leo na 14 ya yi Allah wadai da halin rikici a yankin Kamaru renon Ingila. Amurka ta ce tana da fatan cimma yarjejeniya da ƙasar Iran yayin da ake shirin yiwuwar zagaye na biyu na tattauna zaman lafiya a Islamabad, babban birnin ƙasar Pakistan. Jami'an Amurka sun ce ana ci gaba da ƙoƙarin diplomasiya domin rage tashin hankalin da ke tsakanin Iran da Amurka gami da Isra'ila, bayan zagayen farko ya gaza a makon da ya gabata. A gefe guda kuwa, Isra'ila ta jaddada buƙatar hana Iran inganta makamashin uranium ɗinta ne da kuma buɗe mashigar Hormuz, yayin da Amurka ta ƙara takunkumi a kan ɓangaren mai na Iran ɗin. Iran daga nata ɓangare ta yi barazanar hana zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin idan har ba a ɗage takunkumin ba. Akalla mutane 14 ne rahotanni ke tabbatar da cewa sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon hare-hare ta sama da Rasha ta kai a sassa daban-daban na ƙasar Ukraine. A birnin Kiev, magajin garin yankin Vitali Klitschko ya ce mutane huɗu sun mutu, ciki har da wani yaro ɗan shekara 12, tare da jaddada kira ga jama'a da su ci gaba da fakewa a wurare da ke da tsaro. Rahotanni sun ce fashe-fashe sun girgiza birnin na Kiev, inda aka lalata gidaje da wasu wurare na kasuwanci, yayin da jami'an ceto suka kuɓutar da wani yaro daga ƙarƙashin baraguzai. A birnin Dnipro ma an kashe mutane biyu tare da jikkata wasu 27 bayan hari na makami mai linzami, inda wasu ke cewa wato ke cikin mawuyacin hali. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙasashe ƙawance da su ƙara tallafawa ƙasar tare da ƙarin matsin lamba a kan ƙasar Rasha. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin jiragen ruwa 40 ne suka tashi daga birnin Barcelona na ƙasar Spain domin kai kayan agaji zuwa zirin Gaza, da nufin karya killacewar da wato killacewar da ma kai killacewar Isra'ila da ma kai kayan taimako ga al'ummar yankin. Masu fafutuka sun ce wannan yunkuri na da muhimmanci ganin yadda halin jinƙai ke ƙara taɓarɓarewa a Gazar, duk da cewa wani irin wato wani ƙoƙari makamancin wannan ya gaza a baya. Duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, hare-hare da ma tashin hankali na ci gaba a yankin na zirin Gaza, yayin da Isra'ila da ƙungiyar Hamas ke zargin juna da saɓa yarjejeniya. Ƙungiyoyin agaji dai sun jaddada cewa halin rayuwa a zirin Gaza na ci gaba da zama cikin mawuyaci, tare da ƙarancin kayan buƙatu na yau da kullum ga al'umma. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya yi Allah wadai da abin da ya kira dawwammamen rikici da ma mace-mace mara iyaka yayin ziyararsa a yankin Bamenda na ƙasar Kamaru, yanki da ke fama da rikicin 'yan aware na tsawon lokaci. A cikin saƙon zaman lafiya da ya gabatar, Papa Roma Leo ya ce masu kwashe arzikin ƙasa na karkatar da riba zuwa ga sayan makamai, al'amarin da ke ƙara tsananta kuma tsananta rikici da rashin kwanciyar hankali a can. Papa Roman, wanda ya isa yankin na Bamenda cikin rakiyar jami'an tsaro, ya isa babban cocin St. Joseph yayin da ɗimbin mutane suka tarbe shi cikin murna da waƙoƙi game da kaɗe-kaɗe. Yankunan da ke amfani da harshen Ingilishi a Kamarun da sun shafe kusan shekaru 10 suna fama da rikice-rikice tun bayan yunƙurin ɓallewa daga ƙasar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu koma gare ka Abdulrahman.
A gaida Muntaka Ahiwa wanda ya fasara kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW Harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar Australia ta fara yunkurin bujiro da sabbin dabarun kare kanta matuƙar aka tunkare ta da yaƙi. Yayin da ƙwararru a jamhuriyar Nijar ke tunanin yadda za a bunƙasa hanyoyin samar da makamashi ta ƙarfen uranium. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙunsa, amma da farko za mu soma da ƙasar Kamaru, inda a rana ta biyu ta ziyararsa Paparoma Leo na 14 da ya isar da saƙon zaman lafiya a Bamenda, babban birnin arewa maso yammacin ƙasar, cibiyar tashin hankalin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a yankin Ingilishi a cikin kusan shekaru 10. Amma kafin nan, a Yawundan, Paparoma ya yi kiran da a mutunta 'yanci na ɗan adam da tabbatar da zaman lafiya a sa'ilin ziyararsa. Kuma wakilinmu Sa'adu Zakari ya aiko mana da wannan rahoton.
Que les institutions justes et crédibles deviennent des piliers de la stabilité.
Hukumomi su zama ginshiƙin kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ina kira ga gwamnati da ta zama nagari, ba abin da zai raba kan jama'a ba. Duk da cewa tsaro na da muhimmanci, amma dole a tabbatar da shi ta hanyar mutunta 'yancin ɗan adam da kuma musamman mai da hankali ga masu rauni. Dole ne jama'a su san cewa suna cikin tsaro, kuma a saurare su, a daraja su da kuma girmamawa.
Protéger, écouter et respecter.
Bayan zaɓen shugaban kasa ne gwamnatin Paul Biya suka kawar da zanga-zangar kin amincewa da sakamakon zaɓen 12 ga watan Oktoba 2025, zaɓen da ya haifar da cece-kuce. Biya ya lashe karo na takwas, wanda ya kai ga asarar rayuka, kuma da dama na tsere ba tare da wata kwararriyar hujja ba, inji ƙungiyar lauyoyi da ke kare su, kuma galibin su matasa ne. Kamaru, wacce ke da kaso 35 cikin 100 na mabiya ɗarikar Katolika, na fama da matsalar cin hanci da karɓar rashawa, wacce gwamnatin ƙasar da duk ƙoƙarin da ta yi na tsere wasu daga cikin gwamnatinta da aka same su da laifin cin hanci, kawo yanzu wannan annoba na ci gaba da hana ruwa gudu a ƙasar. Shi yasa Papa Roma Leo na 14 ya ce dole ne mu tsinka sarƙar cin hanci.
Pour que la paix et la justice s'affirment.
Domin zaman lafiya da adalci su tabbata, dole ne a tsinka sarƙoƙin cin hanci da rashawa wanda yake lalata ayyukan gwamnati da kuma lalata darajarta a gaban al'umma.
Crédibilité.
Daga ƙarshe, jagoran ɗarikar Katolikan ya ja hankalin gwamnatin Kamaru da haɗarin da ke tafe muddin matasa ba su da ayyukan yi. Ya ce wannan zai iya kawo rashin zaman lafiya ga ƙasa.
Le chômage et l'exclusion persistent, la frustration peut engendrer de la violence.
Idan rashin aikin yi da kuma wariya suka samu gindin zama, takaici na iya haifar da tashin hankali. Saboda haka zuba hannun jari a fannin ilimi, horo da kasuwanci wani zaɓi ne mai muhimmanci don zaman lafiya. Ita ce kawai hanyar da za a iya dakatar da zubar da jini. Haka kuma hanya ce ta kwararar miyagun ƙwayoyi da karuwanci.
Le flou de la drogue, de la prostitution.
A nasa ɓangaren, shugaban Kamar Paul Biya ya bayyana muhimmancin saƙon zaman lafiya da babban limami na mabiya ɗarikar Katolika ke yadawa a daidai lokacin da yaƙin Iran ya yi garkuwa da duniya.
Votre voyage apostolique au Cameroun
Ziyararku ta manzanci zuwa Kamaru ta zo ne a wani lokaci na musamman na ƙasashen duniya. Hakika duniya ta girgiza da rikice-rikice masu tsanani da ke haifar da asarar rayuka. Ƙasashe na fama da matsalolin tattalin arziki da ke ƙaruwa, talauci na yaɗuwa, wahala na addabar dukkan al'umma, damuwa da shakku sun mamaye zukata.
L'angoisse et le doute étreignent les cœurs.
'Yan awaren yankin renon Ingilishin Kamaru dai sun yi alƙawarin dakatar da kai hare-hare na tsawon kwanaki 3 don bayar da damar ziyartar babban taron addu'o'i da Papa Roma zai gabatar a yau Alhamis a Bamenda, babban birnin arewa maso yammacin ƙasar, ɗaya daga cikin yankuna da suka yi fama da tashe-tashen hankula tsakanin dakarun Yawunde da 'yan awaren da suka ɗauki makami a shekarar 2016, da kuma Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar, ranar Juma'a, inda ake sa ran mutane 100,000 za su halarta. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya da ke makwabtaka da ƙasar ta Kamaru, inda waɗanda suka mallaki kamfanonin sufurin jiragen sama Suka yi shelar ajiye jiragen su daga ranar Litinin da ke tafe saboda tsananin tsada na man jirgin, wato kerosene, wanda hakan ya faru a sakamakon yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Iran da kuma Amurka. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A kusan kullum dai jiragen saman da ke kai kawo a cikin tarayyar Najeriya na shan abin da ya kai lita miliyan 2 na man jirgin, domin sufurin cikin ƙasar da jiragen na sama ke zama hanya mafi farin jini tsakanin 'yan boko. To sai dai kuma tashi cikin farashin man dai yanzu haka na neman jefa ɗaukacin masana'anta ta jiragen da ke a tarayyar Najeriya cikin rudani. Kuma daga Litinin da ke tafe dai ƙungiyar mamallakan jiragen na sama ta ce tana shirin ta tsaye da ayyuka na jiragen sakamakon tashi na gwaron zaɓe cikin farashin man jirgin. Farashin dai ya tashi daga naira 900 kan kowace lita cikin watan Fabrairun da ya shuɗe ya zuwa naira 3,300 kan kowace lita a halin yanzu. Abin kuma da ya kai ga sabon barazana cikin masana'antar da ke tsakanin ƙara kuɗin tikitin jirgin da asara mafi yawa da fasinjojinta. Dama dai an ɗauki lokaci ana nunin yatsa bisa tsadar tikitin jirgin kafin sabon farashin man da masu jirgin suke faɗin yayi kama da ƙoƙarin cin riba ta haramun. Ibrahim Shehu dai na shirin cikin batun makamashi.
Wannan man jiragen sama duk duniya ne, ba Najeriya ne kaɗai ba. A matatar Dangote abin da za ta iya yi kawai shine ta samar da shi ya zama cewa akwai shi. Sauyin da akwai lokacin ma da sai an je Ghana ake zuwa a sha mai a dawo saboda rashin samun sa, amma yanzu matatar Dangote tana samar da shi ko da yaushe. Amma tsadarsa ba wani wanda zai iya hana tsadarsa saboda mai yayi tsada duk duniya. Wannan rigimar ta tekun fasha ta rage yawan mai da iskar gas da ake samu kusan kashi 30%.
Kafin tashin cikin farashin man da ya dama kuɗin man jirgin kan ɗauki abin da ya kai kusan kaso 40 cikin 100 na ɗaukaci ta buƙatar jiragen. Kuma bayan ƙarin da ya masu jiragen sun ce ɗaukacin kuɗin shigar da suke samu baya ya kaiwa ga biyan sabo na farashin man jirgin. Majiyoyi a cikin masana'antar dai sun ce a ɗaukacin watan Maris na jiya matatar Dangote da ke zama abin alfahari cikin ƙasar bata baiwa jiragen tarayyar Najeriya ko da ɗigo na man jirgi ba. To sai dai kuma sabon barazanar na neman raba kan masu ruwa da tsaki da ke cikin masana'antar. Wannan ne dai karo na farkon fari da jirage ke shirin tafiya hutu cikin ƙasar da ke fuskantar rashin tsaro ta ko'ina. Kaftin Ado Sunusi dai na zaman shugaba na kamfanin Euro Contractors, kamfanin jirgi mafi daɗewa a cikin masana'antar yanzu haka.
A gani na ban ga cewa ya kai haka ba, saboda yaƙin da ke faruwa a ƙasashen Laraba wajen Iran da sauransu shine ya jawo wannan tashin man jirgin sama. Kuma kuɗin tashin jirgin sama da ya ƙaru, ai ba a Najeriya ne kaɗai ya ƙaru ba, a duk duniya ne ya ƙaru. Ƙungiyar sufurin jirgin sama ta ce saboda an ƙara ita za ta daina ko za ta dakatar da sufurin jirgin sama a Najeriya. Gaskiya ai wannan ba shine maganin abun ba, saboda in ka duba ka gani an ƙara kuɗin man jirgin sama, ai sai su kuma kamfanin sufurin jirgin sama sai su kuma su a ƙara kuɗin tikitin jirgin sama. Haka abin yake tafiya a duniya. Su ƙungiyar sufurin jirgin sama abin da ya kamata su yi, su duba su gani, su ciza su hura, sannan su dinga ɗan ƙara kuɗin tikiti har sai sun ga yadda ya kamata su ƙara, yadda ba za su faɗi ba, za su samu su ɗan ci riba.
Fasinjoji a tsakanin miliyan 11 zuwa miliyan 13 ne dai jiragen tarayyar Najeriya kan ɗauka a shekara cikin ƙasar da ke zama mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. Ubale Musa, DW Hausa.
A jamhuriyar Nijar, kwamitin ƙwararru na hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar Haneya ya soma zaman taronsa na farko na wannan shekara ta 2026 kan shirin da ƙasar take da shi na sawa shirin na ban mataki daki-daki don samar da makamashi har ya zuwa samar da makamashin lantarki na nukiliya a ƙasar da ke da arzikin ƙarfen uranium, amma kuma take da babban rauni a game da wutar lantarki. Wakilinmu daga Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ministan makamashi ta jamhuriyar Nijar, Farfesa Amadu Hauwa, ta sake jaddada mahimmancin shirin makamashin nukiliya a cikin dabarun bunƙasa makamashin na wutar lantarki na ƙasar ta Nijar, musamman ma idan aka yi la'akari da ƙaruwar buƙatar wuta da kuma ƙalubalen da ke tattare da hanyoyin samar da makamashi iri-iri.
La politique nationale de
Ta ce, siyasar makamashi ta ƙasar Nijar dai, wadda aka yi wa gyaran fuska ba da daɗewa ba, ba wani zaɓi ba ne kawai na ƙwararru. Aniya ce ta magabatan ƙasar ta Nijar na samar da makamashi da zai taimaka wajen bunƙasa fannoni da dama na rayuwar al'umma. Ina mai jaddada cewa akwai cikakkar aniya ta gwamnati ta ganin an shimfiɗa wannan tsari na siyasar makamashi ta ƙasar ta Nijar. Samun 'yanci a fannin makamashi wani tsani ne na ci gaban ƙasa inda za a samu bunƙasar manyan masana'antu da samun zuba jari ɓangaren masu zaman kansu, samar da fasaha ta kirkire-kirkire da samar da ayyukan yi, wanda abubuwa ne da za su taimaka wajen bunƙasa kiwon lafiyar al'umma, sabunta gine-gine na ƙasa, yaƙi da talauci da kuma ɗaga darajar yanayin rayuwa ga dukkanin 'yan Nijar.
Du niveau de vie de chaque Nigérien.
Wannan shiri ya nuna jajircewar gwamnati na ƙarfafa ikon mallakar makamashi da kuma inganta amfani da makamashin nukiliya na farar hula bisa kiyaye ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Kuma shirin na samun goyon baya ne daga Hukumar Makamashi ta Nukiliya ta Duniya ta IAEA da sauran abokan hulɗar ƙasar ta Nijar. Dr. Mindaudu Sule Zainabu ita ce shugabar Hukumar Makamashin Nukiliya ta ƙasar Nijar ta Haniya.
Le programme électronucléaire est une
Ta ce shirin makamashin nukiliya dai abu ne mai ɗaukan lokaci tun farkon girka shi har ya zuwa walwale shi. Tsari ne kuma da ke buƙatar zuba jari mai yawa da matakai ƙwarara na samar da cikakken tsaro da kariya. A hali yanzu dai ƙasar Nijar na ci gaba da ba da mamaki domin ta kammala mataki na farko wanda kwamitin da ke sa ido na ƙasa da ƙasa na Hukumar Makamashi ta Duniya ya amince da matakin. Sannan yanzu ta yi nisa ga mataki na biyu na wannan tsari, wanda ke nuna mahimmancin wannan zaman taro don shirya ziyara ta biyu ta Hukumar Makamashi ta Duniya da za ta bibiyi lamarin.
Mais aussi pour le réacteur de recherche.
Babban fata dai ga 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma masu sharhi kan harkokin yau da kullum da sauran 'yan ƙungiyoyin fararen hula irin su Dauda Tankama, shugaban ƙungiyar Adrodev masu fafutukar nuna kishin ƙasa, shine na ganin an kai ga cimma wannan buri.
Yanzu an kai wurin noma ma wanga na zamani da wuta ake shi. Akwai kamfanoni da yawa wanda za su kawawa suke son su yi masu ƙaramin ƙarfi, wuta ce matsala. Muna fatan in aka yi irin wanga shiri, wuta za ta zo mana da rahusa wanda ba mu ba har makwabtanmu za mu sai dama cikin rangwame, bale mu nan ne 'yan ƙasa wanda muke nan a cikin ƙasar mu ta Nijar. Tunda Allah ya mallaka mana ƙarhe na uranium, can farko ana cewa mu ne na shidda ko na bakwai, yau Allah ya waye sahiya muka gane muna ma cikin na farko. Dama aikin da muke gabata, in an ka yi shi kowa zai kama kasuwa kuma kasuwa za ta zuwa da sauƙi.
Abin jira a gani dai shine irin zaginewar da magabata da sauran ƙwararru za su yi don ganin an kai ga wannan mataki, ba wai zai kasance roman baka ba. Kuma hakan zai ba da damar gano duk wasu ƙalubale da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki daban-daban da ke da hannu a cikin wannan muhimmin tsari da makomar makamashin ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Australia ta fara yunkurin bijiro da sabbin dabarun kare kanta matuƙar aka tunkare ta da yaƙi. A baya dai Australia na ɗaukar nesanta tsakaninta da ƙasashe a matsayin garkuwarta. Kasancewar yadda tekun da ke tsakaninta da ƙasashe da dama ke kare ta, to sai dai a wannan zamani da ake ciki na yanzu ba lalle ba ne wannan garkuwa ta yi tasiri. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton da wakiliyarmu Fina wa ta aiko mana.
A ƙarƙashin wannan sabon shirin na dabarun tsaron ƙasa, Australia na ƙoƙarin bayyana kanta a matsayin ƙasa mai matsakaicin ƙarfi wadda ta laƙanci sarrafa jirage marasa matuƙa da harsasai masu dogon zango waɗanda ke iya aiki a ƙarƙashin ruwa. Hakanan kuma tana haɓaka ƙwarewarta wajen amfani da fasahohin da ke inganta samun bayanan sirri. Ministan Tsaro Richard Marles ya yi bayani dangane da dalilan da suka yi sanadin wannan sauyi.
Modern warfare has changed. I think everyone has been
Ya ce yaƙin zamani ya sauya, ba wanda baya mamakin yadda yaƙin Ukraine ke gudana da ma yadda ya sauya salo. Kuma babu shakka tsarurruka masu sarrafa kansu yanzu su ne ke tashi, musamman ma idan muka yi la'akari da abin da ke faruwa a yankin Gabas Tsakiya yanzu. Shi yasa muka ga cewa dole mu koma ga makamai masu sarrafa kansu irin waɗanda ba su da matuƙa.
And we're very much increasing our focus on autonomous systems as a result.
Wannan shirin dai zai ga Australia tana kashe biliyan 12 zuwa 15 na dala tsakanin shekaru 10 masu zuwa kan waɗannan makaman, domin abin da ke faruwa yanzu ya nuna cewa fasahohi ne ke tashi, ba sojojin da ke yaƙi a ƙasa ba.
Domin ƙarfafa wannan matakin nema a cikin wannan makon Prime Minister Anthony Albanese ya yi garan bawul a majalisar hafsoshin tsaronsa, wadda ta ƙunshi a karan farko mace wadda za ta kasance shugaban rundunar sojojin ƙasa. Sai dai a cewar Farfesa Ian Langford, masanin tsaro a jami'ar UNSW, ya kamata tsarin ya fayyace ƙawancen tsaron ƙasar, musamman da Amurka, wadda ta riga ta buƙace ta da ta ƙara yawan kasafin da take warewa tsaro, da ma dai yiwuwar fuskantar ƙalubale daga ƙasashe irin su China.
Significantly, I think Australia should take a much more mature
Ya ce mafi mahimmanci a ra'ayina shine Australia ta ɗauki mataki mai dattako dangane da kare sararin sama.